A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun kara zuwa wannan tasha tamu ta Shawakat Kwamfuta domin ci gaba da littafinmu mai taken Duniyar Electronic da Hausa, kashi na fudu, inda muke magana akan inductor. Mun gabatar da darussa ɗaya, biyu, uku, hudu. Wannan shine darasi na biyar. Za mu tashi a safha na 20, inda za mu yi magana akan reading three band inductor color code. Kamar yadda muka faɗa, a jikin inductor akwai inductor da yake da ɗigo mai kala launi kore, ja, blue da sauransu, da shi ake irga. Akwai wanda kuma yake da color kamar irin na resistor, wani ma bai sani ba zai ɗauka resistor ne, da shi ake irga. Akwai kuma mai wanda muka gabatar jiya. To kowanne ana yin wasu dabaru ne na ta yadda duk ƙanƙantan jikin wannan inductor ɗin da inda yake za ka iya gane value nsa, ta yadda in ya ƙone za ka iya canza wani ko za ka kawo wani ka saka. To yau za mu karanta reading three band inductor color code, ma'ana inductor mai launi uku, yaya ake karanta shi. To in mutum ya gane na resistor kawai, nan ma ba wahala, duk kusan abu ɗaya ne 99 cikin 100. Sai muka ce gidan farko za a saka lamba, digit kenan, gida na biyu ana saka lamba, gida na uku kuma gidan zero. Kun ga irin yadda muka yi resistor kenan. Gidan farko namba, gida na biyu ma namba, na uku ƙwace multiplier ko kuma gidan zero. Sai muka ce misali launuka guda uku kuma su ne ja, ruwan ƙasa da ruwan zinari. Ja yana daidai da me? Biyu. Ruwan ƙasa, brown kenan, yana daidai da ɗaya. Sannan kuma ruwan zinari yana daidai da 0.1. Idan ka ga zinari, ma'ana za ka yi times 0.1, za ka ga value n ya yi kaɗan sosai. Sai muka ce idan a zai zama equal to 21 times 0.1 equal to 2.1 microhenry. To wannan mai resistor mai kalan ja da brown da kuma gold, me zai baka? Zai baka 2.1 microhenry idan ka buga. Sai muka ce a yawancin lokaci inductor mai launi uku yana da juriya na plus ko minus 20%. Don haka wannan inductor yana da daraja kamar haka: 2.1 microfarad 2 ko kuma minus plus minus ko kuma minus plus minus 20%. A cikin 2.1 din za ka yi minus ko za ka yi plus din 20%, ma'ana 2.1 din za ka buga shi so 100, 100 kuma sai ka cire kashi 20 cikin 100, sai ka cire 100 kenan. Abin da ya rage shine value n wannan inductor, kamar yadda muka faɗa a wajen karanta resistor kenan. Domin irin wannan inductor ba su da bambanci da resistor a ganin ido, sai dai in an auna sai a gane, ko kuma da tambarinsa ake ganewa. Ga yadda hotonsa yake a ƙasa, ma'ana yadda wannan abin nan yake. Kun gani, 3 band inductor code, color code, gashi nan yadda ka san resistor haka yake. First digit, second digit times multiplier, 2.1 times 0.1 equal to 2.1 microhenry plus minus 20%. To ka gani ya yake? Ka an ce maka ja biyu ne, brown fa ɗaya, nan fa gidan zero. Sai ka zuba masa, sai ka bar shi. Idan a wannan multiplier ko kuma ka ce gidan zero, duk ɗaya ne, kamar yadda muka faɗa a lokacin a resistor, ko ka ce gidan riɓanyawa ko ka ce gidan zero. Sai ka ce zero nawa za ka sa a wajen zero kaza. To bayan ka sa zero, sannan kuma abin da yake ƙarshe, gold ɗin, sai ka yi times nashi da 0.1, shine zai baka value n sama. Kamar yadda kake gani a nan, black yana daidai da 0, brown 1, red 2, orange 3, yellow 4, green 5, blue 6, violet 7, gray 8, White 9. Gold shi kuma ba a sa maka ba, sai aka bari saboda shi baya zuwa a gidan farko ko a gida na biyu. A gida na nawa yake zuwa? A ƙarshe. Don ya zuwa a ƙarshe, gold ɗin 0.1, silver kuma 0.01. Wannan shine kawai abin da ya bambanta shi da na resistor. Idan resistor ne fa, ƙarshe idan ka ga brown, in ka ga gold, za a ce maka gidan tolerance ne, sannan kuma zai zama 10 per 5%. Idan ka ga silver zai zama 10. To a nan kuma fa kawai times 0.1 in gold ne, in silver ne fa 0.01. Sai muka ce wannan katimin na ƙasa zai nuna maka darajar inductor mai launi uku da kuma juriyansu kamar haka. Ma'ana a nan aka ce band color, a nan fa digit 1, 1 first digit, second digit, sai multiplier, kamar yadda dai muka faɗa. Gashi nan yadda kake gani, in ka ga baki za ka yi sau ɗaya, in ka ga brown sau 10, in ka ga red za ka yi times 100, in ka ga orange 1000, in ka ga yellow 10,000, green 100,000, blue 1 million. Wannan kace za ka yi multiply kenan. Idan kuma za ka yi amfani da zero kamar yadda muka faɗa, baki sai ka bar shi kawai, ko ka sa gidan 0 0 1, brown 0 1, baki za ka bar shi, ba za ka sa 0 ba. Me ake nufi da haka? Idan ka kalli baki za karkace ai in ka kalli baki gidan 0, to kawai za ka bar shi, ba za ka sa 0 ba. Amma in ka kalli brown a wajen fa, sai ka sa ɗaya, ma'ana sai ka sa 0 1. Gray kuma baya zuwa a ƙarshe, white ma baya zuwa a ƙarshe, sai gold da silver 0.1 ko 0.01. Sai muka ce reading four band inductor color code. Idan mai launi fudu ne fa, shi ma irin na resistor kawai, shi ma za a bi irin tsarin da muka bi a sama, kawai dai bambance su shine gida na huɗu za a saka juriya na ragi ko ƙari, amma inductor mai launi uku babu gidan juriya. Wannan kawai shine bambancin. In aka samu kore, blue, ruwan ƙasa da kuma zinari, kore yana daidai da 5, blue yana daidai da 6, ruwan ƙasa yana daidai da 100, sannan zinari yana daidai da plus minus 5%, shi yake daidai da 55, sai a buga shi sau abin nan 100, sai a buga shi sau 100, shi yake daidai da 560 microhenry. Kagan ka buga duka zai baka microhenry 560. Gida na huɗu, tun da ruwan zinari ne, sai ya zama plus minus 5%. Don haka darajar wannan inductor zai zama 560 microfarad plus minus 5%, kamar yadda kuka gani a hoton ƙasa. Ga lissafin nasa, kun ga first digit, second digit, multiplier plus tolerance. Kaga yadda yake, ga tolerance ɗin. To nan ma haka, kaga sai ka ce menene a farko? Green, sai ka sa 5. Sai ka zo layi na biyu, ka ce menene a layi na biyu? Blue. Sai ka ce to blue nawa ne? Ai blue shi nawa ne? Shida ne, sai ka sa 6. A layi na uku ka samu menene? Brown. Sai ka ce to brown ɗin shi nawa ne? Sai ka bi, ka bi, ka bi. A red ne, ba brown ba kai, red, sai ka ce biyu ne, za ka sa 0 biyu ko kuma ka yi multiplying sa so 100. Sai ka zo ƙarshe tolerance, an sa maka menene? An sa gold, ruwan zinari. Sai ka ce to ruwan zinari nan shi kuma me value shi? Kaga plus minus 5%, plus minus 5% in ya zo a gidan tolerance. Idan kuma silver ne ya zo fa, plus minus 10% idan ya zo a me? A gidan tolerance. Amma in ya zo a gida na uku ne, kaga shi za a yi me? Multiplying sa 0.1 ko 0.01, 0.1 ko 0.01. Mai karatu a mai da hankali a nan, idan zinari ya zo a gidan tolerance, irin na resistor ne, ba bambanci, silver da gold duka. Amma idan ya zo a gida na uku, a gida na uku me za a yi? Za a yi multiplying sa ne Wato sai ka yi times 0.1 in zinari ne, idan kuma silba ne sai ka yi 0.01, ma'ana kalan azurfa kenan. Hatimin ƙasa kuma zai nuna maka darajar inductor mai launi huɗu kamar haka: first digit, second digit, multiplier, tolerance, ga sunan duka. Wato sauran abubuwan mai karatu ko kai zaka karanta, muna so mu gama shi a gurguje kar mu ci lokaci. Reading 5 band inductor color code. Idan kuma mai launi biyar ne, mai gida biyar ne, in aka samu inductor mai launi biyar, ga yadda ake karanta shi kamar haka. Launin farko yana daidai da mil SP, military specification kenan. A yawancin lokaci ruwan azurfa ne, silver, ruwan azurfa ne, silver band. Launi na biyu za a saka a lamba, launi na uku za a saka lamba, launi na huɗu gidan zero, launi na biyar kuma gidan juriya. Misali, inductor mai launuka biyar kamar haka: azurfa da ja da blue da ruwan ƙasa da zinari. Azurfa yana daidai da mil sp, ja yana daidai da 2, blue yana daidai da 6, wato ruwan ƙasa yana daidai da 10 ko multiplying sa ko kuma a sa 0 ɗaya. Zinari kuma yana daidai da minus plus, wato ta 5%. Dukan kada zai daidai da 26 sau 10. 26 sau 10 zai kama 260 microfarad. Wato military specification din yana zuwa wannan mai launi biyar ɗin nan. Wadda yake yana ƙasa. Kamar yadda kake gani, 5 band inductor color code. Kaga da farko a nan sai aka kawo ma gashi nan, sai aka kawo ma ruwan azurfa. Za ka rikice ka ce taya kuma wannan zai zo a farko. To idan ka dubi in ka ce nawa value nsa a nan, za ka ga ba wani value. Sai ka zo digit na farko aka fara irga ana wannan kenan. Digit na farko, digit na biyu, digit na uku, ga kuma tolerance. Za ka bar na farkon kenan, azurfa ko waninsa. Kuma kana kuskura kana juya inductor nan ka fara reading nasa ta nan, ka ɓata karatun kenan, kamar yadda muka faɗa a lokacin resistor. Sai muka ce wannan hatimin na ƙasa kuma zai nuna maka darajar inductor mai launi biyar da kuma juriyansa kamar haka, ma'ana da tolerance nasa. Kaga ga military specification ɗin, first digit, second digit, multiplier, tolerance. Military specification identifier koyaushe ruwan azurfa ne, ma'ana dole ka kalli ruwan azurfa da farko. Decimal point na dot ɗin nan, ma'ana decimal point wannan ɗigon, instead of significant figure, wato a maimakon a lamba. Bari mu ga. Ba mu kawo resistor a inductor mai a taƙaice dai za ka tsallake ruwan azurfa na farkon. Sai kuma reading chip and SMD, surface mount device inductor color code, irin inductor da ake manna shi akan board kamar yadda muka faɗa, wanda bai da kafa.
Yadda ake karanta launin SMD ko kuma chip inductor, irin inductor chips ƙanana nan. SMD inductors, akwai wasu daga cikin ƙananan SMD inductor wanda jikinsa ba inda za a rubuta rubutu, don haka ake yin amfani da ɗigo. Waɗannan ɗigon kuma duka suna nufin wasu lambobi na musamman kamar yadda kuke gani a ƙasa. Ga yanzu wannan reading SMD inductor color dot, kaga shi da dot yake amfani, shine ɗigo ɗin. Kaga wannan shine identifier first, ga first digit, ga second digit, ga kuma multiplier. Yellow, blue, red. Yellow yana daidai da 4 kamar na resistor, blue 6, red kuma 2. Kuma da wannan ɗin gidan multiplier sai ka sami power ɗin equal to 4600 nano henry. Wannan ana amfani da nano henry. Ga jan wayan, ga kuma abin da aka naɗa a kai kofin right ɗin, ga kuma yadda za ka karanta shi. Misali, launin da ake amfani da shi na ɗigo a jikin wannan inductor ana karanta shi ne ta ɓangaren tafiyan agogo. Ma'ana akwai abin da ake cewa tafiyan agogo, za a dinga faɗa ma, za a ce kai abu kaza clockwise. In ka ji an ce clockwise, tafiyan agogo, shi agogo yana irin agogo irin analog ɗin nan na da, ko agogo mai juya, za mu ce yana tafiya ne ta hannun dama, ta gefen dama. In ka ga sandan awa ko second ko wannan, sai ka ga yana harba ta gefen dama. To haka za ka karanta shi clockwise. In ka ji an ce ma anti-clockwise ko counter-clockwise kuma, ma'ana akasin agogo. To wannan karatun da ake yi, tafiyan agogo za ka karanta. In ka yadda ka karanta misali akasin agogo, don haka za ka fara da wannan, sai wannan, sai wannan. In ka ce za ka karanta ta zuwa baya kuma, za ka samu kuskure, domin za ka iya cewa 2, sannan sai ka zo ka ce 6, sannan sai ka zo ka ce misali 1, ko kuma ka zo ka ce 4, kaga ka ɓata. To don haka ana karanta shi ne ta tafiyan agogo. In ka juya tsarinsa ba zai baka abin da kake so ba. Ga yadda za ka karanta wannan inductor a saman misali yellow, blue da kuma ja. Yellow, blue, ja. Yellow yana daidai da 4, blue yana daidai da 6, ja kuma yana daidai da 2 ko 0 2, ko kuma za ka yi times nasa sau 100. Wato darajan wannan SMD shine 4600 nano henry. Sai kuma reading RF radio frequency inductor color dot code, yadda ake karanta RF inductor. Radio frequency ko RF inductor shi ma kamar SMD inductor yake. In aka ga launi ɗaya kawai a jikinsa, to wannan yana nufin darajar inductor kenan. Sauran bayanansa kuma sai a duba data sheet ɗinsa. Ma'ana akwai abin da ake cewa data sheet na kowane kayan wuta. Ana so misali resistor ne, transistor ne, capacitor ne, wani batir ne. In kana so ka samu bayanansa gaba ɗaya, sai ka shiga Google ka buga cewa kana buƙatan data sheet, kamar su transistor da sauransu. Kama akwai kai abin nan da a irin wannan kayan wuta na silicon, zaka ga akwai wani website mai suna All Data Sheet. Kawai yana buƙatan ka sa namban, zai kama dukkan bayanai akan wannan namban da ka sa ɗin, kuma zai kama equivalent nashi. In ba wannan zaka iya sa wannan, ba wannan zaka iya sa wannan, duka zaka gani. To sannan kuma akwai yin application ko na kwamfuta ko na waya, wanda dai data sheet ɗin kowane abu yana da kyau ka dinga bibiya, domin baka amfani da data sheet zaka yi asara ko zaka gyara abu ba daidai ba ko ka kona da sauransu. To sauran bayanansa za a duba data sheet. In kuma aka ga launi guda uku akan wannan inductor, to launi guda biyun wanda suke kallon juna su ne gidan lamba na ɗaya da na biyu a tafiyan agogo in clockwise direction kamar yadda muka faɗa. Ɗigo na gefe kuma yana nufin gidan zero. Waɗannan launuka kuma kawai suna nuna darajar inductor ne a ma'aunin nano henry, nano henry.
Ba micro ba. Kaga yanzu wannan da aka kalli wannan yana nuna maka menene? Kawai ya nuna maka fudu. To sauran bayanan fa, sai ka shiga data sheet. To wannan kuma fa, kaga an samu launi uku wanda suke kallon junan da su zaka fara. First digit an ce ma tafiyan agogo, sai ka yi dama, sai ya zo mai second digit. Kaga biyu kenan aka samu. To wannan kuma fa, kaga a matsayin multiplier. Don haka ka sa ja, ka sake sa ja, sai ka kalli wannan zinari, sai muka ce me? 0.1. Sai ka yi times 0.1, zai baka 2.2 nano henry, 2.2 nano henry. Misali, a wannan hoton na sama mun ga cewa launin wannan inductor shine red, red and gold, wato yana nufin ja yana daidai da biyu, ja na biyu yana daidai da biyu, zinari kuma 0.1. Darajar wannan inductor ya zama 2.2 nano henry kenan. To wannan kuma khatimin juriya, kamar yadda muka faɗa baya, wanda yake amfani da letters ga tolerance. In kaga B yana nufin plus minus 0.15 nano henry, in kaga C plus minus 0.2 nano henry, 0.3 nano henry, 0.5, sai 1%, 2% har zuwa 30%. Nan kuma fa tambarin ma'aunin inductor, symbol, wato tambarin abbreviation, yadda ake takaita value in number kuma ga yadda yake. Milli henry, kaga yadda yake, raise power minus 3. Micro henry kuma yana da raise power minus 6. Nano henry kuma raise power minus 9. Sai inductance value abbreviation, ma'ana akwai series, akwai color dot, akwai inductance value, akwai subseries. Wato ga value nan, kaga launin nan ga value, in kaga wannan launin ga value, in kaga wannan launin kuma yana series ɗin 108 CT series, nan kuma HT series. Ma'ana akwai wasu package da series da ake faɗa kayan wuta. Misali in transistor ne ko wannan, zaka ga lamba, to amma a ƙarshen zaka ga wani H kaza, C kaza, T kaza, A kaza. Akwai wayannan ma'anonin. In ka shiga data sheet zaka ga za a yi maka wannan bayanin ko kuma mai bambancin su, shine irin wannan series da sauransu ɗin. To ina ga tunda mun gama da maganan wannan a gurguje, za mu dakata a nan insha Allah. A darasi na gaba sai mu ɗauki inductor in series da kuma inductor in parallel. Mai karatu, kar ka manta, wannan darasin yana zuwa maka ne a tashar mu na Shortcut Computer, a cikin littafinmu na Duniyar Electronic kashi na huɗu, inda muke magana akan inductor. Idan baka yi musharaka ba, sai ka je kai subscribing, ka jira sauran darussa da zai zo ma a yaren Hausa, abin da ya shafi electronic da computer, wanda kuma ganin ba lokaci ne muke irin wannan ko ba ma ɗaura da wuri. Amma akwai lokacin da insha Allah matuƙar kana bibiya bidiyo da za a dinga ɗaura, sai dai ishe ka ko kuma datan ka ya hayince ka. Wassalamu alaikum.